To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri na Tattaunawa shiri ne da kan gaito muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wadda na saba gama shirin. To, kamar kullum a yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu shiga inda za mu tsunduma a cikin fagen a tattalin arziki a wajen wato ƙididdigar ita wannan hukuma ta NBS, wanda ta yi ƙarin waɗansu daga cikin abubuwan da aka tsoma a cikin harkokin tattalin arziki na Najeriya. Za mu duba mu ga menene abin da ya ɗaure kai wanda kuma ya haddasa cece kuce a kai a yayin da hukumar take shirin ta ƙaddamar da waɗannan hanyoyi na wato a tattalin arziki ga Najeriya. Domin tattaunawa ko akan wannan maudu'i, mun gayyaci masanin harkokin tattalin arziki wanda muka saba tattaunawa da shi akan ɓangarori daban-daban, wato Dr. Yushau Aliyu, inda za mu kalli wannan maudu'i tare da shi da ku kuma a wannan yammaci. To Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barka mu kare, alhamdulillah.
To madalla.
Yawa.
A farko da zan so ma ka fara da mana shimfiɗa akan wannan tsari na rebasing da ake cewa, menene shi wannan tsari wanda ya haddasa cece kuce tun bayan da wannan hukuma ta NBS, wato hukumar ƙididdiga ta Najeriya, ta fidda wannan bahasi?
To, ni ban ga dalilin a ƙorafe-ƙorafe game da shi wannan sake duba ko kuma sake fasalin ma'aunan tattalin arziki.
Yawa na.
Shi tattalin arziki yana canzawa, kuma dole ne tattalin arziki ya rinka duba me ya sauya a cikinsa. So idan abin shi wannan rebasing da ake yi, ba yau aka fara yin shi a Najeriya ba. An yi shi a 2013, wanda aka kaddamar da rahoton a 2014, wanda kuma tun a wancan lokacin zan iya tunawa ina cikin wanda muka ba da ɗan namu gudunmuwan bayan an kaddamar da shi, lokacin da aka samu faɗin tattalin arzikin Najeriya a ma'auni na kuɗin ƙasan da ma'auni na dalar Amurka, wanda zai nuna yaya faɗin tattalin arzikin, yaya girmansa. Kuma wannan lokaci aka yi sa'a aka samu a dala biliyan 510 a matsayin yawan kuɗin a kiyasi da dala, wanda kuma ya kai kusan a naira a lokacin, da ƙarfin naira da ƙarfin dala ya kai kusan triliyan 80. To idan kana ƙoƙari ka gano to ya ƙarfin naira yake, to za ka ɗauki triliyan 80 ɗin nan ne ka raba ma dala biliyan 510, sai ka ga farashin. To wannan tattalin arzikin Najeriya an yi shi a wannan lokaci. Sannan kuma shi sake duba ma'aunai na tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda na ce, a sanda muka samu 'yancin kai, tattalin arzikin ya dogara ne da ma'auni wanda ya fi girma shine na aikin noma da masana'antu da shigowar fetur. Shi kuma na 2013 ya ɗauki ma'aunai na fetur da muke sayarwa a duniya. Yanzu kuma zai sake canzawa, saboda tsakanin 2013 tattalin arzikin Najeriya ya canza a 2024, saboda ɓangaren tattalin arziki da ya fi ba da gudunmawa shine ɓangaren sadarwa, wanda a wancan lokacin 2013 bai ma bunƙasan da zai ba da gudunmawan da zai zama yana kan gaba ba. Akwai sanda ma'aunai na noma shi ke ɗaukan mataki na farko, akwai sanda man fetur ke ɗaukan na farko, yanzu kuma sadarwa, ci gaban zanarwa shi ke ɗaukan na farko. Saboda haka ya sa ma tattalin arzikin ƙasa zai duba sababbin ɓangarori, saboda a da sanda aka yi, ina jin na 2013, ai ba ma Kaftan Hausa.
Gaskiya babu.
To yanzu akwai Kaftan Hausa, sannan akwai gudunmuwar da take bayarwa. Sannan kuma babu wasu ɓangarori da suka shafi ci gaban bankuna, misali ba POS a cikin kasu inda ake ƙoƙari a samu kuɗi.
Babu. Na hada
Kuma na hada haɗin kuɗi ba POS. Saboda haka yanzu an samu POS. Saboda haka za ka duba kuma akwai live streaming, wato a cikin manhaja na yanar gizo akwai tallace-tallace da ake yi da kasuwance-kasuwance da ake yi, wanda har haraji za a iya samu ta waɗannan ɓangarorin. Amma muka yi ta kiraye-kiraye a Finance Act da gwamnati za ta yi cewa to ya kamata fa yanzu, tunda yanzu nan idan na ga dama in siyo a injina na kamfanin da zan buɗe, zan shiga yanar gizo ne in siyo injinan nan in biya kuɗin, amma gwamnati ba za ta samu haraji ba. Wanda yana da kyau a shigar da shi, doka ta shigar da shi, sai a samu yadda za a tattaro waɗannan harajin domin a yi aikin harajin gani da sauran wanda suka biya haraji ma tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka sake samar da bayanai na ma'aunin tattalin arziki wanda ake ce mishi rebasing wani abu ne da hukuma ke yi. Wace hukuma ke yin shi? Babban banki ne? A'a. Hukumar kuɗi ta ƙasa ne? A'a. To ko jihohi ne kan haɗu su yi?
Of Statistics.
To koko cibiyan nazari na ƙididdiga na ƙasa ne ya kamata ta, to ita ne ya kamata ta yi. Cikin ayyukan da wannan hukuma take yi, a shekarar da ta gabata ta yi ƙididdiga na da ake ce mishi General Household Survey, wanda aka kiyasta shin magidanta nawa ne suka samu ƙarin kuɗaɗen shiga, magidanta nawa ne suka rasa ayyukansu suka ragu, magidanta nawa ne suka samun ƙaruwa a cikin faɗin tattalin arzikin gidan, ko dai na yin hijira daga wani wuri zuwa wani wuri, ko kuma na canza aiki daga wannan aiki zuwa aiki. Shi ne ake cewa General Household Survey. Wannan hukuma tana gudanar da aikace-aikace daban-daban daban-daban wanda takan samun maƙididdiga domin bankin Najeriya ya aiki da shi, domin gwamnatin Najeriya ta aiki da shi, domin gwamnatin jihohi su aiki da shi, domin hukumomin kuɗi su aiki da shi, domin hukumomi na ƙasashen waje wanda ke son hudda da Najeriya su san girman tattalin arzikin Najeriya da abin da ke cikin shi da irin ƙarfin shi da kuma irin abin da za su
Eh, to amma dakta, wannan ƙididdiga na tsantsar gaskiya ce, babu siyasa a ciki, kamar yadda nakan ji wasu suna fahimtar cewa in an ce Najeriya ita ce ƙasa mai kaza ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, kamar siyasa ce ake yi da ƙarin gishiri. Amma ita wannan hukuma, ka gamsu cewa ƙididdigar ta na
Ai shi ne na gaya maka, aƙalla na ba da hujja ga mai bina da mai saurare da wanda ya taɓa saurare da kuma wanda zai bincika. Tun ƙididdigar da ta yi na 2014, wanda na yi sharhi a FRCN da wasu kafafen yaɗa labarai, shi sa na kawo figure ɗin. Ita take samar da ƙididdiga wanda nake jinjina mata, wanda kuma nake ganin ba sa tare da siyasa a baya. A yanzu ɗin ma ban jin za a shigo da siyasan ba, saboda akasari ma ita kanta hukuma har takan fuskanci barazana in ta samar da wasu bayanan da mahukunta suke ganin ya kamata ma a tuntuɓe su kafin a fitar da shi. To kaga in haka ya bayyana maka, to kaga cewa ita wannan hukuma lalle tana kwatanta ƙoƙarinta, saboda dole ne kuma ta kwatanta, saboda in an samu matsala daga wannan, mu irin wanda muka fahimci aikin mukan kira hankalinta kuma sukan yi gyara. Sannan kuma bayanan da tafi samarwa shine na hauhawan farashi, wanda tun da gwamnati ta shigo bata canza ba. Tana samar da in ya ci gaba ta faɗa, in ya sauka ta faɗa, in za a gyara a fahimci inda kuskuren yake. Kuma takan samar da bayanai ne kashi-kashi. Akwai bayanan da take samarwa ta ce hauhawan farashi fa ya fi kamari ne a abinci. To kaga ana ankarar da hukuma da gwamnatoci cewa Abincin nan fa yana da matsala, ana aka fi samun hauhawan farashi. Saboda haka irin waɗannan bayanai da take gabatarwa lalle suna ba da gudunmawa ga gwamnatoci, kamar da faɗa, da masu bincike da kuma waɗanda za su samu bayanan nan gaba domin su fahimci me ya faru a baya don a yi tsarin abin da zai zo a gaba. Waɗannan duka bayanai suna da tasiri. Amma wannan rebasing of economy din, kamar na gaya maka, akan gabatar da kamar General Household Survey. Shi an ɗauki shekara 10. Idan aka ɗauki a Umar Gombe a matsayin wanda za a gudanar da bayani, za a duba shin Umar Gombe a 2013 a ina yake zaune, kuma mai sana'a sai yake, kuma nawa ne kuɗinsa, kuma menene a hidimar da yake a kullum ana bin shi na shekara 10. To kaga wannan abu ya wuce wasa. Yau wato shi kuma wannan rebasing na economy, akwai abubuwan da sai mun shiga cikin shi za mu ankarar da mutane, kamar yadda na taɓa bayani a shirin da ya gabata a nan wurin, cewa ya kamata kullum ka san tsarin da ƙasa ka take da shi na tattalin arziki da siyasarta. Idan tana demokradiyya, wani iri? In tana tattalin arziki, wani iri? Idan ka fahimci haka, to za ka bi shi dalla-dalla. Yanzu bankuna a ƙasan, kashi 98 a cikin tattalin arzikin Najeriya duk suna karɓar abin da ake cewa interest rate, wato kuɗin ruwa. So in baka son kuɗin ruwa ko kana son kuɗin ruwa, bai hana ka kashe naira na ƙasan ka biya bukatunka ba. Amma in an baka kuɗin ruwan, bai hana ka ƙi taɓawa ba, bai kuma ka ɗauka ka kai su inda ba ruwanka da su ba. Saboda haka kullum kowane irin tsari ya zo da shi, kai kuma kai mai tsarinka. Saboda idan aka zo tattalin arziki na duba tattalin arzikin ƙasa na shekara 10, abin zai baka mamaki, Malam Umar. To ɗan adam yana iya duba kanshi shekara 10 ya sake ma kanshi fasali?
A ba zai ba.
To kaga tun da ba zai yi ba, ba aikin ka ba ne, ka bar tattalin arziki ya aiki shi.
To amma bari mu kalli abin da ya haddasa korafi wajen ƙara shigo da waɗansu bukatun wanda kuma aka yadda suna cikin hada-hadar tattalin arziki, wato na cewa Consumer Pricing Index na CPI.
CPI, yeah.
Ana ganin cewa kuɗaɗen ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, da maganar karuwanci, da kuɗaɗen da ake haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, da kuɗaɗen da ake satar man fetur, to wannan na fasa bututu kenan.
Na'am.
Waɗannan duka, meye dalilin da ya sa suka tada ƙura ɗin wajen fahimtar cewa ya kamata a haɗa su cikin harkokin tattalin arziki ko a'a?
To tunda Malam Umar Gombe Hausa Fulani ne,
Yawa.
To ba mage ba, miyau.
Miya ba cinya ba.
Kafar baya.
Kafar baya.
Tattalin arzikin ƙasa, na ga maka, sake duba ma'aunai ne na ɓangarorin tattalin arzikin ƙasa da gudunmuwarsu ma tattalin arzikin ƙasa. Idan ka ɗauki karuwanci, za ka iya raba kasuwanci da hotel?
A ba zai yi ba gaskiya.
Misali.
Ba zai yi ma yiwu ba.
To tattalin arzikin tuntuni ya auna gudunmuwan da hotaloli ke bayarwa ga yawon shaƙatawa. Ka fahimta ko?
To.
To amma abin da ake so a kula shine kar a ingiza abin da doka ta hana na ƙasa. Ka fahimta ko?
Eh.
Doka ta hana karuwanci a ƙasan, kuma in ta hana kasuwanci a ƙasan, menene dokan wanda ya saba ma doka ya karuwanci? To ita wannan hukuma
Ita ba wannan take kallo ba.
Ita ba wannan take kallo ba, kuma bai kamata ta kalli karuwancin a matsayin gudunmuwa ma tattalin arziki ba.
Yawa, to To ina matsalar take?
Ka fahimta ko? A matsalar da take shi tattalin arzikin ƙasa, kowane tattalin arzikin ƙasa akwai abin da ke bashi gudunmuwa. Yanzu misali zan baka, idan ana karɓan haraji saboda amfani da kafafen sadarwa, Kuma ana karɓan shi akan data. Kuma ana karɓan shi akan hukumomin samar da waɗannan sadarwa. Shin an taɓa cire datar da aka kalli fina-finan batsa? An taɓa cire su a ce ba su a ciki?
Ba a cire su.
To shine ba mage ba biyo ɗin.
Eh, lalle ba a cire su.
An taɓa cire harajin da aka karɓo a kamfanonin giya a cikin ƙasa?
Eh, wannan kullum ma da su ake lissafi.
Da su ake lissafi.
Breweries.
To tsarin tattalin arzikin ne ya ba su dama su duba ɓangarorin, amma kuma tun da ba a duba waɗannan ɓangarori a jiya ba, to hukuma ya kamata ta binciki dalilan da ya hana a duba su. Sannan idan za ka duba irin waɗannan bayanai na faɗin tattalin arzikin ƙasa, ba kai kaɗai ba ne kake da tattalin arzikin ƙasa. Akwai ka, akwai ni, akwai shi, akwai su, akwai mu. Waɗannan abubuwan duk sai ka duba su. Tattalin arzikin Sub-Saharan Africa, Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da hasashen haɓakansu ne gaba ɗaya. Saboda haka duk wannan yanki da ka fito na Sub-Saharan Africa, shin suna da waɗannan ma'aunan bai ɗaya wanda za ku yi saboda a fitar da bayanan? Mutane kan kawo mabambantan tsare-tsare kamar wadda aka yi a yankin Turawa da ake ce mishi European Union, ƙasashe 27 ko da 8 da Birtaniya ciki ko bata, suna da tsari na biza Schengen. Kai kuna da irin wannan tsarin? Ko da za a yi kasuwancin, akwai tsarin Schengen ɗin da duka za a shiga a fita, baka da matsala?
A lalle.
To idan kana da matsala, to ka ije wannan. Ba kai kaɗai ake auna ba, har da yankin da ka fito.
Gaskiya ne.
In ƙasa ce, to kai ka ajiye, tunda akwai ɓangarorin da ba a ƙirga waɗannan, amma a yi a haɗaka abubuwan da suke ba ma tattalin arzikin ƙasa. Abin da ya fi bani mamaki, kuma ni na gaya ma hukuman, akwai babban jami'inta da muka gabatar da wani shiri a Good Morning Nigeria na NTA, wanda na fitar da tambayoyi ma ita hukumar. Na ce, do Allah, a wannan General Household Survey kun cire wasu jihohi, kun ce ban da su. To waɗannan cirewan shine na ƙasu a wannan binciken, saboda a yanzu ɗin nan duk wanda za ka bincike shi shekara 10 ba zai zauna a inda wuri ɗaya ba, kamar Umar Gombe, shekara 10 yana wani wuri, amma yanzu yana nan. Saboda haka ba za ka cire inda wancan yake ba. A duniyar da take za ka iya magana da kowa a inda yake, ka samu bayanan shi. Kuma mun isar da wannan sako. Sako na biyu da zan isar, wanda ya shafi wannan rebasing din. Wannan hukuma tana da ingancin rahotanni. Wato a cikin shekaru 10 da ya gabata, babu shekaran da ban yaba ma ita wannan hukuma saboda gamsuwa da abubuwan da take samarwa da kuma ƙoƙarin daidaita bayanan, bai cutar da ƙasan ba, bai kuma cutar da wanda zai zuba jari a ƙasan ba, bai kuma cutar da mahukunta na rashin sanin abin da ake ciki ba. Sai dai kawai wajen sake tsare-tsare na bayanai na tattalin arzikin ƙasa, to ana buƙatan a kalli wasu al'amura wanda ya shafi farko shine ita ƙasan kanta zaman ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa. Na uku kuma mutanen ƙasan su gamsu da ayyukan da ita hukuma za ta bayar. Saboda haka kuma da kuma gudunmuwar da kowa ɗin zai bayar, saboda duk ɗan adam da ka gan shi yanzu za ka ce za ka yi ƙididdigan ɓarayi ne?
A ba za ka fara wani.
Mai na zuwa za ka yi ƙididdigan 'yan Yahoo da kuma gudunmuwan da suke kawowa, bayan hukumar dokokin ƙasan ya samar da dokoki na cyber crime da za a kama su ma a miƙa su a wancan ƙasashen.
da za su da za su magance.
Saboda haka akwai abin da ake iya ƙirga su a matsayin ci gaba na tattalin arzikin ƙasa. Suna da huska guda biyu: akwai tangible, akwai intangible. Tangible ga sunan ƙarƙara.
Eh, karara.
Kamar wanda ya buɗe kamfanin pure water, ya ɗauki ma'aikata aiki, Kuma yake samar da ruwa inda ruwan ke wahala.
Gaskiya ne, wannan aikinsa a ƙarara.
To bai yi daidai da wanda ya zo al'ummar da bata shan giya ya yi mata giya, ya kuma ce zai siyar mata ta sha, kuma ba ta sha.
Gaskiya gudumawarsu ya saba ƙwarai da gaske.
To a tangible asset na ƙasa akwai abubuwan da za a kiyaye su, saboda kowa in ya ga gudunmuwansu ya san suna ba da gudunmuwa, kuma kowa ya amanna suna bayarwa wajen samar da aikin yi da abincin da kuma ci gaban, kuma kowa yana son shi ma ya yi wannan abin. So amma akwai abubuwan da mutum bai son ma ya yi, bai son nashi ya yi.
Gaskiya ne.
To idan aka ɗauki duka al'umma aka zuba a cikin faifai, aka ce dala jama'a, yau ana son kowa ya rubuta wanda yake son ɗan shi ya karanta aikin likita ya kuma zama likita, da kuma wanda ake zai zo ya karanta karuwanci kuma ya zama ya yi karuwanci.
A ba mai zaɓen ma wancan.
To kaga ya kamata ka san tangible asset ɗinka, ka san intangible asset ɗinka, sannan kuma ka san abubuwan da ko da kuwa suna samarwa to ba naka ba ne, saboda samar da shi na ƙasu ne a wato ko da ba kai tsaye ba ga tattalin arziki. Bari in baka misali. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta samar da bayanai kuɗaɗen da aka karɓa na fansa saboda da garkuwa da mutane, wanda ya kai sama da triliyan 2.
Gaskiya ne, haka ne.
To wannan triliyan 2n za mu iya shigar da su a matsayin ci gaba ma tattalin arzikin ƙasa?
Kai, a'a.
To duk wannan triliyan 2n da aka yi da su dukiya ce ta mutane wanda suka yi noma suka sai asset, aka ƙwace aka fitar da su a bankuna, saboda ba ta banki ake ba da su ba, aka fitar da su a bankuna, ya daɗa haifar da gibi na yawan kuɗi a cikin al'umma.
Kuma aka tafi da su daji.
Kuma kuɗaɗen nan an kashe kuɗi ne aka yi su. Sannan waɗannan kuɗaɗen idan ma za su dawo tattalin arzikin ƙasa, to ɓarnar da suka yi ma tattalin arzikin ƙasa ya to an kama ɗan uwan mutum ya noma buhu 100, an sa ya nemo kuɗin buhu 1000, duk manoman sun karye, gobe ba zai iya komawa ba. To za ka ƙirga shi a riba ma tattalin arzikin ƙasa bayan ga hasara zahiri, tangible, kana kallon asara kiri-kiri? Saboda haka akwai
Amma kuma bai hana kuɗin barayin su dawo cikin al'umma.
Eh, ko da sun dawo, amma ɓannar da suka riga suka haifar ya ɗauki alkhairin da za su kawo. Haka kuɗaɗen sace-sace na waɗanda ke ta yanar gizo na 'yan Yahoo, shi ma za ka sa shi ka kuma nuna ma duniya, duniya tana hana ka biza. Ka gane matsalolin?
Na gane. Eh.
Duniya tana hana ka biza in kana ɗan ƙasa kaza, saboda 'yan ƙasan sun ƙware a kan kaza. Kai kuma sai ka zo sai ka rubuta shi a wannan abin ma ya ƙara maka tattalin arzikin ka faɗi ne. To ya za ka yi ka nuna ma duniya wannan kuma ka ba su gudunmuwan cewa su bakka ka shiga tattalin arzikin su ko kuma su shigo ka a To shi ne abubuwan kiyayewa wajen har hada abubuwa.
A, ba za A, ba za a fahimce ka.
Amma tattalin arzikin Najeriya ya buɗe kamar yadda na baka. Da ba POS, yanzu POS sun ɗauki, sun mafi ƙananan bankuna ba da gudunmuwa. Su ne abin da ake ce microfinance. So da in ka haɗa yan POS na ƙaramar hukuma ɗaya, da akwai ƙaramin banki na microfinance ɗaya, in ka haɗa abin da suke bayarwa na gudunmuwan ci gaban tattalin arzikin ƙasa ya fi na wannan bankin. To so sai kuma sai a ƙi faɗaɗa bincike a ɗauko shi a sashi.
A dole.
To dole mu sa shi, saboda mun kawo abin da ba shi ne. Shi kan shi POS ɗin ai asalinsa akwai shi a tattalin arziki da dama, amma kuma ba su gano yadda za su yi amfani da shi, saboda duk abin da za su yi amfani da shi akwai abubuwan da ya shafe shi POS ɗin ya shigo. Suna da intanet, suna da bankuna, suna da security, suna da ƙananan bankuna, kuma duk suna aiki. To mu kuma saboda yawan ƙasan da rashin bankuna a wasu yankuna da rashin service Saboda haka sai haifar da daga point of sale sai ya zama point of cash.
Internet ɗin kansa, eh.
Ka gane ko?
Eh, dama bai kamata a ga kuɗi ma a gurin ba, kati za ka bada.
Yawa. Kawai a kasuwanci an samar da wannan manhaja saboda a kasuwanci ne take, duk inda kake kasuwa a miƙa maka kati ka cire kuɗinka. Kamar yadda na bada misali, yanzu a ƙasar China ba ma ka buƙatan katin.
Sai dai ka miƙa fuskar
Sai dai ka je ka tsaya ka miƙa huskanka, da an gani ta fito da account ɗinka, ka danna hannunka ka sa abin, a sa kuɗin, a cire kuɗin, ka wuce abinka. An kai ga wannan ci gaban. Sannan wani ci gaban zai zo na inda ko da ba kwamfutan, wayan zaka haska, hasken wayan kawai zaka haska kuma ya fito da shi, kuma ka yi kasuwancin kuma a ɗauka. Ci gaban yana ta zuwa. To dole ne a duba ci gaban tattalin arzikin ƙasa da abubuwan da ya samu da abubuwan da ake tunanin ya ƙara samuwa, sannan a yi amfani da wata dama. Ita daman nan ita ce a yi amfani da dama na sanin yawan jama'an ƙasa wajen samar da sababbin alƙaluma na gudunmawa ga ci gaban tattalin arziki na GDP.
To amma dakta, bari mu ɗauki wannan a matsayin matashiya da in muka dawo za mu tashi daga kan wannan gaba. Masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu tafi hutu rabin lokaci. Da fatan kuna biye da wannan tattaunawa tun daga farko har zuwa yanzu, inda muke duba sababbin alkaluma ko ma'aunai na ƙididdigar da ita wannan hukuma ta NBS take yi ga tattalin arziki a Najeriya. Kuma muna tattaunawa ne da Dr. Yushau Aliyu, masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya da ma a duniya ɗin baki ɗaya, wanda muka saba kuma tattaunawa da shi, ya saba wayar da kanmu akan abin da ya shafi sarƙaƙiyar tattalin arziki a ɓangarori daban-daban. Za mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe a da. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan sababbin ma'aunai na ƙididdigar tattalin arziki da ita wannan hukuma ta NBS a Najeriya take yi wajen ganin cewa an cike dukkanin gibi na hada-hadar a tattalin arziki a faɗin ƙasar. Muna kuma tattaunawa ne da Dr. Yushau Aliyu, masanin harkokin tattalin arziki a Najeriya. To dakta, barkanmu da dawowa.
Yawa, barkanmu.
To mu ɗauke shi a matsayin matashiya. Tambayar da nake son in yi a nan shine, ƙididdige yawan al'ummar ƙasa shi ma aikin ita wannan hukuma ce ta NBS, ko kuwa dai akwai ita wannan commission na Population Commission, wanda ko sai sun haɗa kai ne wajen tafiyar da aikin?
Hukuma. A ita wannan hukuma dole ne abinda take ba da ƙididdiga a kansu da kawar da tsofaffi da kawo sababbin ƙididdiga shine cewa tana duba komi ne na ƙasa.
Oh, har da yawan al'ummar.
Sai sa na ce maka, ai na gaya maka ta yi General Household Survey. To household ai duk ƙasan ne. Yanzu a gidan Malam Umar, abin da ya sa a economics akwai macro economics. Idan kai macro ba za a fahimta ba. Idan kai micro to za a fi fahimta. Kamar za ka auna Bambancin su, za ka auna masana'antar man fetur ta Najeriya, sai ka koma ka ɗauki masana'antar Dangote.
Me bambancin su?
To in ka tsaya Dangote za a fi fahimtanka, saboda an san Dangote, an san ma'aikatan, an san ƙoƙarin shi, an san rashin ƙoƙarin shi. A madadin ka ɗauki Kaduna Refinery, ba a san me ita ba, ba a san masu aikin ba, ba a san ƙarfinta ba, ba a san matsalolinta ba. To shi sa na ce bari in ɗauki Malam Umar.
To a matsayin misali.
Gudunmawar da Malam Umar ya bayar shekara 10 da aka yi na 2014, irinta ne ya bayar a 2024?
Oh.
Sai in ce a ba iri ɗaya ba ne. Sai in ce to saboda mene? Saboda a lokacin Malam Umar bai ba da gudunmawa na aiki ba dare ba rana a hukumar talabiji ta Kaftan, wanda tana ɓangaren ilmantar da mutane a ƙasar ba.
Gaskiya.
To wannan gudunmawar da ka bayar kullum, duk sati, to ana auna ta ne a ma'aunin kuɗi da wani, sai kuma haɗa na kowa da kowa irinka, sai a fitar da bayanai. Idan aka koma, ba nan kai kawai ka tsaya ba, to wani irin gudunmawa Umar ya bayar a sadarwa? Sai a duba, sai a ga ai to ai Umar yana da layin waya. To layin wayan nan nashi a shekara waya na nawa yayi? Ya kira ni, ya kira wancan, ya kira wannan, ya kira wannan, ya koma ya data ya zuba. Duka wannan gudunmuwan nashi nawa ne? Sai a auna na kowa mai layi, mutum sama da miliyan 60. Tun suna miliyan 5 suka zama miliyan 10, suka zama miliyan 20 masu lambobi, har suka zama miliyan 69. Sai a duba a ga to Malam Umar kuma a ɓangaren kuɗi ya ba da gudunmuwan mene? A ce a yana da account ɗin banki, ana da account ɗin banki, to yana da BVN, yana da shi. To wasu irin kuɗaɗe ne kuma aka ta zirga-zirga, su je nan a taimaki wannan, a sai man fetur, a sai abinci, a sai da wannan. To wani irin gudunmawa? To waɗannan gudunmawoyin da kowa ya bayar a inda yake aiki, su ne aka mai da su a ƙarfin kuɗi. Shi za ka ji ana cewa a ɗauko karuwa, ai suna samun kuɗi. To ko a gidanka ne za ka ƙirga samun karuwa?
Ah, ba zai.
To aka ga ba kyau, ka gane ko? So abin da ake so
Amma shi ko tattalin arziki dole ya kiyaye wannan.
shi kuma Tattalin arziki zai iya ƙirga ba directly ba.
Oh, indirect.
Sai ya ƙirga a yawon shaƙatawa, ya shige a wurin
To.
al'adu da yawon shaƙatawa.
To amma ina aka samu kuskure har wasu 'yan Najeriya ke ganin cewa ita wannan hukuma ta NBS tana son ta halasta karuwanci ne?
Eh, ba wai ai abin da aka samu kuskure shine wajen magana da mutanen ƙasa, kamar abin da ya faru samo asali ne. 'Yan ƙasa duk aka ruji'a za ɓangaren arewa za a cuci arewa a haraji, wayo Allah. Saboda mene? An ɗauki gundari ɗaya aka bar ɗaya, an ɗauki gundarin raba harajin, aka kuma gina cewa idan aka je a yanda aka zo da alƙaluman raba haraji, arewa ta mutu ta lalace.
Sai aka bar tarawa.
Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
Ta mutu ta lalace. Saboda mene? Saboda an ce a inda ake samun haraji su za su fi samu da yawa, wato Lagos kenan. To mun ji Lagos za ta fi samu da yawa. Lagos ɗin nan ruwa ne, kasuwanci ake, ƙofa ta buɗe, ba a taɓa kulle mata ƙofa ba. Ku kuma inda kuke kasuwanci, tuntuni muka gaya muku kai kulle iyakokinku na kasuwanci ba alkhairi ba ne. Gudunmawar da kuke bayarwa na shigo da kaza da karɓan haraji kaza, a shigo a karɓi harajin, a sa matakan tsaro, wanda ya zo da makamai a kama shi, a gama da shi, a shekara an gama. Ku kuma ku yi ta kasuwancin ku, saboda shi ne ya gina ku, kuma da shi ne za a auna ƙarfin tattalin arzikin ku. An zo rabo a ce an derivation, an samo daga inda kuke, saboda haka harajin ku ya karu saboda kuna samarwa, kuma dole a baku na samarwa, a baku na rabawa, na raba ka wadata mu, a baku. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne abin kiyayewa. To haka wannan na ƙididdigan hukumar tana ƙidar da hauhawan farashi. Sanda hukumar nan ta ƙara kuɗi, ina so ne mu yi magana na fahimta.
Eh, na'am. Masu kallon
Sai ta duba ta ga 'yan Najeriya masu samun kuɗi, abin da Bahaushe na kan ce balagaggun kuɗi masu yawa, saboda burgewa suna siyan giya mai tsada, wanda duk faɗin Afirka sun fi kowa shan wannan giyan saboda nuna isa.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to a ƙara ma giyan haraji. Kaji wani ya zo ya ce a sara wanda suka ce a ƙara haraji?
A'a.
Saboda mene? Saboda a iya fahimtar shi Ai ƙara harajin ita kanta gwamnatin ta yi ne don su rage siyo giyan, duk da ba sun ce kasu sha ba ne. Ka gane ko?
Na fahimta, eh.
To shi wannan abin inda aka samu akasi, yadda aka ce za a ƙara faɗin tattalin arziki da karuwanci da kuɗaɗen karuwanci, wanda bai kamata ba. Shi akwai tourism and hospitality.
Haka ne.
Dan yawon shaƙatawa, kasan iyakan shakatawan da yake yi?
Lalle kuwa.
Eh?
Eh, kila giyar ta shiga, kila mata.
Komi ma ya shiga a yawon shaƙatawa misali. To sai aka ce yana daga cikin abin da ya fi ba da gudunmawa ma tattalin arziki na ƙasar Egypt, yana cikin abin da ya fi ba da gudunmawa ma tattalin arziki na Isra'ila.
Gaskiya. Sai a bar kaza cikin gashinta.
Sai a bar kaza cikin gashinta, tunda an batta a cikin gashinta a hukumomin kuɗi, kuna karɓar kuɗin ruwa, kuma ba a ce kakka je banki ba. Kuma wannan kuɗin ruwan ya mafi kowane abu, misali a fahimtanka ko addininka, ya fi komi ɓanna, amma an haƙura, kai dai ba ruwanka da shi. To ka shi ma wannan karuwancin, kai ma ka zama ba ruwanka da shi, tunda wani abu ne wanda ita kuma hukumar sai ta kiyaye a wato saƙonni da za su ga kunnuwan 'yan ƙasa, saboda a samu nasarar abin da za a yi. Tattalin arzikin Najeriya, menene dalilin da ya kamata kai mun tambaya kenan, menene dalilin ma da ya ce aka ce a ma sake alƙaluma, menene dalili?
Yawa, to wasu abubuwa da suka daina aiki a baya kuma aka samu sababbi.
Ba su ba ne.
Ba su ba ne.
Ba su ba ne.
To me dalilin?
Shikenan, akwai mafarkin Najeriya ta zama trillion dollar economy daga nan zuwa shekara ta 2030. Saboda haka a shirye-shiryen Najeriya ta cimma wannan matsayi na zama tattalin arzikin da ya zama na trillion dala daga 2024 zuwa 2030. Saboda haka sai an duba ƙarfin bankunan su, shine za a yi banking recapitalization. Inda biliyan 20 ne banki za ka buɗe banki, to yanzu an samu mai zuba jari a Najeriya mutum ɗaya, saboda ba inda zai samu dala biliyan 20 a cikin ƙasan, dole ya fita wajen ƙasan ya samu. To a ɗaga bankunan su zama in ɗan ƙasa zai nemi kuɗin, to za a same su. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan rebasing ɗin a jihohi daban-daban daban-daban na ƙasan suna da ɓangaren tattalin arziki mabambanta.
Gaskiya ne.
Ko da an ce agric, wato fannin noma, to akwai wanda kiwon da suke yi suke ci da ƙasan ya fi noma na fatanya.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kaji wanda ba su a tattalin arzikin ƙasan ake samar da su, a ƙirƙiro su, a rayar da su, kuma a raba su a ƙasan da sauran yanki na duniya, da ba shi a ƙasan, poultry. So irin waɗannan abubuwa da suka karkasu kashi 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 kashi, su ne ake ƙoƙarin a duba. Kuma in an duba ɗin, ba sai ka je inda karuwanci yake ba, ba sai inda ka je muggan ƙwayoyi suke ba, saboda abubuwan da aka lissafa ba wanda bai da cartel, wato bai wanda bai da syndicate a duniya. Ma'ana in ka ce kuɗi, akwai cartel na kuɗi. In ka ce drug, akwai cartel na drug. Idan ka ce zinare, akwai su.
Duk dai akwai ɓata
In ka ce to yanzu sai aka zo ana ta ɗiban zinare a cikin dajijjikanmu na biliyoyin kuɗaɗe.
Ta haramtacciyar hanya.
Ta yana ta zama haramtaccen baka lasi?
To.
Wa aka taba kama? Wa ke gadin wanda suke haƙan zinaren?
To.
Ka fahimta ko?
Lallai ku. To dole ka lissafa shi.
A ƙasar nan muka ji labarin an kama sojoji, an garkuwa da su, masu gadin masu haƙan ma'adinai.
Lallai.
Ko ba mu ji wani labarin ba?
An ji a rai da gaske.
To abin da nake so, idan aka ɗauki solid mineral, wato ɓangaren duwar watsu, Ko sinadarai da Allah ya ba ƙasan waɗanda ba a sa su a cikin abubuwan da ake samarwa a ƙasan. A jihar Kaduna akwai ma'adinai na daban, a jihar Nasarawa akwai ma'adinai na daban, jihohinmu na arewa da na kudu akwai su. Kai hatta coal ɗin nan, coal, kai hatta duwatsu waɗanda ake tiles da su, wanda ake yankawa da duwatsu kawai a gyara su, duka ya kamata a sa su a cikin faɗin tattalin arzikin ƙasan da gudunmuwar da suke badawa. Waɗannan an yi bayanin su yafi. Maganar da muka kai na farko na tambaya yawan mutanen ƙasa. Ai kowane magidanci ya san yawansu, shi yasa doka ma ta ƙayyade yawan mutane da magidanta za su samar a cikin gidajensu, amma bata ƙayyade shekarun da za a samar da su ba. Amma tattalin arzikin Najeriya sai aka bar shi iya fahimtanka, iya ƙarfinka, iya dabararka, iya tunaninka, za ka iya samar da mutum ɗaya, mutum 10, mutum 40. Akwai wanda ma aka ce matan shi 100 a Najeriya, ba a yi komi ba. Ba dokan da ta aiki a kan shi. Saboda haka to dole mu san yawan mutanen in ba mu san yawan magidantan ba. Idan ka san yawan mutanen, shine zai taimaka maka ka san wani irin aiki ne wannan aikin da ya zama shine ya gabatar yake da ci gaba wajen ba da gudunmuwa, to mutane nawa ya samo ma ayyuka. Kamar aikin da ne magana, in ka koma aikin banki, to mutum nawa ne a cikin aikin banki suke ba da? Ko kana tunanin akwai wanda ke POS a rana ba zai samu ko kwabo ba?
A zai
To in akwai wanda ba zai samu ko kwabo ba, kana tunanin akwai dan POS da bai ba tattalin arzikin gudunmuwa na samun haraji na stamp duty?
Gaskiya akwai.
To irin waɗannan su ne ma'aunan da akan tattara a bi daki-daki a kuma auna a fitar da su. Saboda haka yawan jama'an, hukumar Bureau of Statistics tana da aiki mai girma wajen haɗa hannu da hukumomi. Akwai hukumar al'adu ta ƙasa da samar da, akwai hukumar yawon shaƙatawa ta ƙasa. Duk in za a samar da bayanai, misali na al'adu, bari in ɗauki al'ada. Malam Umar, ka san yawan bukukunan da ake yi a faɗin Najeriya, tun daga bikin sallah da bikin gani da bikin wannan da bikin wannan, kaga ba su da iyaka.
Iyaka.
To yanzu a bikin hawan daushe kadai, bari in je headquarter Na Kano.
na Kano.
Shin ka san yawan pure water da ake sha saboda bikin?
Pure water kawai.
Pure water kawai, banda kayan da aka dora ma doki, an shigar da shi?
Wallahi.
Banda alkyabba da ake sawa, an shigar da shi a cikin rebasing? Banda kaga kayan doki, kayan wanda ya hau doki zai sa, kayan masu doki hidima, waɗanda ke amfani da daba su ta harbawa a social media, ga wananmu, mu ma ga wananmu. Wannan gudunmawan yadda yake da faɗi, wanda wannan gargajiyar kawai ta samar da shi, shin ka an sani? Saboda haka ga ɓangarori da za a mai da hankali sosai. Yanzu kawai ka ije, saboda shi da art da media ba a raba su. Ka san dalili?
A'a.
To ba za ka yi media ba sai ka yi art of language, wato language ɗin da za ka yi communicate wannan yaren.
Harshen.
Ba muna yi da Hausa ba ne? Za mu juya da Turanci, art ne. Ba Turanci ba ne? Za mu juya da Yarbanci ko misali. To wannan art ɗin, wannan art na canzawa wanda ya tara masu sauraro suke saurare yanzu nan, shi gudunmawar nawa ya bayar?
Fara samar da shi. Eh, haka ne.
To ka bar shi a cikin kafta, a cikin wannan shirin da montage da kofin kaftan, da wanda ya yi kofin, da wanda ya yi design din, da rigan da kasa, da hular da kasa, da tawa, da takalmi, da ƙasar da ake kallo, da talabijin da aka zana, duka art ne da kuma culture yake tafiya. Taken shirin culture ne, waƙa ce, ko ta ji ko ka ji abin da aka ce ko baka ji Amma in ka san tattaunawa, wannan taken sai da aka kashe kuɗi aka yi shi, nawa yake?
ba.
Ba shirin da aka yi a talabijin. Shi sa na ce maka da media da arts and culture tare suke. In za a ije shugaban ƙasa, sai an sa masa riga, sai an gyara shi, sai an gyara abin da zai zauna, Duka arts and culture ne.
Kwarai da gaske.
To gudunmuwan waɗannan a tattalin arzikin ƙasa ya yake? Saboda ka aiki ne mai faɗi ka gano yawan tashoshin gidan talabiji, nawa suke kashewa a shekara saboda irin waɗannan, da kuma nawa suke biya ake waɗannan, da kuma su kansu kamfanin da ake masu talluka a cikin waɗannan shirin, nawa ake samu, nawa aka yi. Waɗannan idan duk aka haɗa su, su ne samar da sababbi gidan talabiji kaɗai a Abuja. Mu da muka ɗan ba mu ɗan daɗe ba, amma dai mun ga gidan rediyo ƙwaya ɗaya ne, Aso FM.
Aso, gaskiya da shi Wallahi tallahi.
Yanzu ba sai iyaka ba.
Tambaya ta ƙarshe, dakta, saboda lokaci ya fara hararan mu. Me yasa ake ganin a idan duk ɗan Najeriya a mentality da Bature kan ce, wato inda hankali kan karkata, in aka ce wannan ƙasa ita tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a nahiya kaza, to ana son a ga jin daɗin al'ummar ƙasan da walwalarsu kuma ta fi ta kowa. Amma kamar a ƙididdigar tattalin arziki ba haka abin yake nuna ba. Za a ce mun fi Afirka ta Kudu, mun fi ƙasar Egypt, mun fi ƙasar Ghana, mun fi, amma sai ka ga walwalarsu da abinan ɗinsu kuma ba su kai Najeriya ba.
Eh, a dalilin akwai abin da ake ce mishi GDP prosperity, akwai kuma collective prosperity. Shi yasa a 2020, shekarar da aka yi corona, shugaba Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi wanda ya ce yana son ya samar da wannan collective prosperity, wato ci gaban da tattalin arziki zai samu, sannan 'yan ƙasa su samu. Saboda a yanzu ɗin nan mutum nawa ne ya samu ƙari na minimum wage a gidan shi, sannan mutanen gidan ba su gan shi ba? Ko mutum nawa ne ya samu ƙari na albashin, mutanen gidan shi suka gani? Kaga ya danganta da tsari ne. To haka tattalin arziki yake. Kusa irin kuma ai mun yi da kai kwanan baya, na ce maka ai tun daga kasafin kuɗi, a elementary economics akwai abin da ke cin production possibility frontiers, wanda yake auna dukiyar da aka samu, ya aka raba ta, kuma yaushe aka raba ta, kuma suwa suka raba ta. Saboda shine za ga in an samar da kuɗi ma ƙasa, duk ran da kaga kuɗi ya tafi wajen tsaro, to mutanen ƙasa kuma ba za su samu butter da za su shafa biredin su ba. Amma duk ran da kaga kuma mutanen ƙasa suna shafa ma biredi, kuɗin ya tafi da yawa a wajen siyan butter, to za su shafa mu biredi, shine prosperity su misali. Kuma ɓangaren tsaro kuma shi kuma wannan ya yi ya ragu. To tattalin arzikin duk duniya ba yawan jama'a ne jin daɗin su ba. Bari in baka labari ko in baka bayani. Wani tattalin arziki fi girma a faɗin duniya? Na Amurka za ka ce.
Na Amurka, ƙwarai da gaske.
Wanne ne ke bin sa a girma?
Sai China.
Sai China. To a nan muke gaya maka Global Food Security Index, Global Food Security Index 2022, abin da ya bayyanar shine an gudanar da bincike a ƙasashe 133 a ga wace ƙasa ce tafi food security, wanda na sha gaya maka ba mu da wani security.
Eh, tafi yawan abincin da
Ba abinci ba ne shi. A Food Security Index survey ne irin wannan wanda NBS ke yi, akwai ma'aunan da za a yi survey din da su. Shi ma wannan na akwai ma'aunansa. To na Food Security Index ma'aunai uku ne, amma da siffan huɗu. A ma'aunai huɗu ne da siffan uku. Three ne. Shine food availability, Availability na abinci.
kansa. To na.
Sai kuma food affordability, iya siyan abinci.
Ba yawansa ba.
Ba yawansa ba.
Mutum nawa ke iya?
Eh, mutum ke iya siye. Sai kuma quality na abincin da safety ya zo a ɗaya. To a cikin quality na abinci zan baka misali. Da baka cin tafasa, sai ka zo kana cin tafasa, ba kuli, ba albasa, ba komi. To ni quality yake da shi?
Babu.
To sai ya kasance wajen ɗiban tafasan sai ka je daji sosai, akwai kidnapper, ba safety kuma a wajen biyu. Ko kuma aka ce a ku zo a raba muku abinci, saboda tsananin yawan wanda suka zo sun fi yawan abincin, kaga ba availability.
Babu.
To sai a yi stampede, sai a mutu, ba safety a wajen raba abinci. To a survey din na ƙasa 133, Najeriya ta 107 ne. To.
To ita Amurka da tafi ƙarfin tattalin arziki shine nake so in zo maka bayani. To ita na tara ne.
Wasu ƙasashen sun shiga.
China da ke gaban girman tattalin arzikin ƙasar China ta 25 ne. Saboda mene? A China za ka ci kwaɗo, za ka ci kyankyaso da ran shi.
Gaskiya ne.
Za ka ɗibo seafood kawai jaga-jaga bai da fuwa. Ga abincin kowa na ci, amma ba quality, ba assurance na safety. To amma
So waɗanne ƙasashe suka fi haɗa waɗannan
Shine ƙasar Finland da Ireland. Faransa ta zo na huɗu da Norway, Europeans ne. Ka gane ko? Saboda haka
Wai ta miyar wai sai a makota kamar
To idan ka ɗauka wannan mu ƙarshe da Bureau of Statistics.
Yawa na.
Duk sanda za ku gaya mana tattalin arziki ya ƙaru, to a gaya mana yawan jama'ar ƙasa ya ƙaru ko ya ragu, saboda a yi fasalin dukiyar ya yi daidai da shekarun wanda ke tattalin shi ne demographic structure na gane 'yan shekara 50 zuwa 80 su nawa ne, me suke nema? Daga 80 zuwa sama a tattalin arziki me suke nema? Daga 1 zuwa 18 me suke nema? To nan ne za ka zo ka koma wajen kasafin kuɗi na ilimi da lafiya da wannan da wannan, sai wannan ci gaban ya tafi tare da mutane.
To, masha Allah. Wannan gaskiya shiri ya fito da abubuwa da yawa wanda ni kaina na zaɓi wayewar kai, da fatan masu kallon mu kuma biyo mutum daga farkon shirin, kuma na tabbata kun karu ta wato da shi a masanin harkokin tattalin arziki, wato Dr.
To
Yusha'u Aliyu, wanda kuma a madadinsa da sauran jami'an mu, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson Marcus ya sada ni da ku, sai kuma ita kanta hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, madadinsu ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.